Daga cikin abubuwan da ake buƙatar wato musulmi ya aikata a ranar Idi ga su. Na farko, al-igtisal, wanka. Ana buƙatar musulmi ya yi wanka kafin ya fita zuwa sallar Idi. Domin ya inganta cikin Muwatta anna Abdullahi bin Umara kana yagtasilu yawm al-fitri qabla an yaghduwa ila al-musalla. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya kasance yana yin wanka a ranar Idi kafin ya tafi masallaci. Wannan ya tabbata daga cikin sunna, ana so mutum ya yi wanka. Domin ana cewa, ko in ce Sa'id bin Jubair, Allah ya kara masa yadda, yana cewa sunnatul Idi thalathun: almashi wal iktisal wal aklu qabla al khuruj. Sunnonin Idi guda uku ne. Na farko wanka, na biyu tafiya, na uku cin abinci kafin a fita filin Idi. Abu na gaba wanda ake buƙatar mutum mai niyyar zuwa Idi yayi shine al'aklu qabla al-khuruj, ka ci abinci kafin ka fita sallar Idi. Imam al-Bukhari ya rawaito wani hadisi a kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yagdu yawm al-fitri hatta ya'kula tamaratin. Manzo sallallahu alaihi wasallam baya fita filin Idi har sai ya ci daga cikin dabino. Wata hikima da ta ce a ci abinci kafin a fita Idi, don a ƙara gargaɗin mutane cewa ba a yin azumi a wannan rana, wato ranar sallah. Shi yasa ake so kafin ka fita Idi ka ci abinci. A takbir, ana buƙatar yin kabbara a wannan rana ta Idi, musamman in za a tafi masallaci ko za a dawo. Yanda za a ce kuwa: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haka za a yi ta maimaitawa a wannan rana. Abu na gaba da ake buƙata wanda zai tafi sallar Idi ya yi, ko abin da ya kamata a yi bayan sallar Idi, shine attahaniya. Misali, mutum ya riƙa cewa wato taqabbalallahu minna wa minkum, ko mu ce Eid mubarak, ko mu ce barka barka da sallah, ko barka da sallah, ko Allah ya karɓa mana, ko wasu maganganu wanda suke kama da haka, wanda suke nuni da addu'a da murna a wannan rana. Abu na gaba wanda ake buƙatar mai Idi ya aikata, ko in zai tafi sallar Idi ko a ranar sallah, shine at-tajammul lil idain, yin kwalliya a ranar Idi. Domin manzo Allah sallama ya kasance yana sa jubba a ranar Idi ko kuma ranar Juma'a. Shi yasa ma ake cewa wani malamin yana gaya mana: wala tatakallaf fi siyabir rafi'ati siwa lil wufudin aw li'idin wa juma'atin. Kar ka sake ka takurawa kanka sai ka sa kaya masu kyau idan banda a wannan gurare, lokacin da baki suka zo maka, ko sallar Idi, ko kuma ranar Juma'a. الذهاب من طريق والعودة من آخر. Ana buƙatar idan ka tafi a wannan hanyar, to in za ka dawo ka canza hanya, domin manzo Allah sallama ya kasance idza kana yawmul idi khalafa at-tariqa. Rawahu al-Bukhari. Bukhari ya rawaito wannan hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan zai tafi sallar Idi yana sabawa a hanya. In ya tafi a hanyar yamma, sai ya dawo a hanyar gabas, misali nake bayarwa. To kai ma hanyar ka sai ka saba. Abu na gaba da ake buƙatar mai sallar Idi ko wanda zai yi Idi ya kasance shine wato a saurari huɗuba. Allah ya gafarta mana, ya sami Idi lafiya, ya karɓi ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.